الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم يا أيها المسلمين. Mai girma gwamna, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kafin da nake yi wa mutanen Zamfara murna da shi shine samun wannan bawan Allah a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Yana tare da mu sama da shekara 30, yana cikin masu yi wa shehi namu da sauran Tijjana hidima. Cikin ikon Allah, abin da zai kare ku shine wannan taron lallai ya fi labarin shi, amma kamar sama sama. Jiya da na je gaishe shi, sai ake take yake tamfana muke ci masa ai kuma akwai maulidi gobe. Sai ce ba na jin daɗi, ka ga na dawo gida ma, amma in Allah ya da maulidin na kafin su 12 zan zo. To kaga wannan ya nuna kulawa da harkan jama'an Zamfara da soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar jiyan da na gaya muku a wajen taro irin halayen shi, to kun gari alhamdulillah Allah ya tabbatar abinda muke nema a wajen jama'an Zamfara gaba ɗaya, a taya shi da addu'a Allah ya riƙa mishi, Allah ya kiyaye shi, a yi ta masa addu'a. Sannan adam ajizi ne, amma in aka tsaya masa da addu'a ya ishe mu dai ishara kamar yadda Dr. Atiku ya faɗa, shi da kansa ne yanzu gwamnan wannan jiha, kuma yau ya zo ya shugabanci zaman taron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna roƙon Allah albarkan wannan wata, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka haɗu saboda shi, Allah ya yi dukkan bala'i, Allah ya yi dukkan bala'i, musamman jihar Zamfara ya yi mata bala'i da Najeriya gaba ɗaya. Wannan hali da ake ciki na ƙasa, Allah ya yi mana gaba ɗaya. Mun taru ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi da aka rawaito daga Sayyidina Bukhari, yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Wa qala Umar ibn al-Khattab la anta ya Rasulullah ahabba ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati bayna janbayhi. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi biyadihi lan yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi hatta min nafsi allati bayna janbayhi. Wa qala Umar ibn al-Khattab la anta ya Rasulullah ahabba ilayya hatta ahabba ilayya min nafsi allati bayna janbayhi. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala ya Umar. وعن علي بن ابي طالب كرم الله وجهه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلينا من أولادنا وآبائنا وأمهاتنا وعلى الماء البارد من الزمان. وقالوا إن في القلب طاقة لا يسدها إلا محبة الله ورسوله، ومن لم يؤمن بذلك فحياته، ومن لم يصبر بذلك فحياته كلها حسرات وهموم وآلام وهموم. والحمد لله حديث من الله صلى الله عليه وسلم an rawaito ya Abi Hurairah ya rawaito annabi yana cewa babu wanda imanin shi zai shiga a cikin ku sai wanda ya ji yana so na fiye da yadda yake son iyayensa da 'ya'yansa da duk abin da ya mallaka duniya gaba ɗaya, sai ya ji ya fi so na fiye da wannan, sannan zai samu imani sallallahu alaihi wasallam. Sai ina Umar ya ce ya Rasulullahi, wallahi ina son ka, raina ne kawai ba zan iya bayarwa ba saboda kai sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce na rantse da wanda raina yake hannun shi ya Umaru, babu wanda imanin shi zai cika a cikin ku sai ya je yana so na fiye da yadda yake son rayuwar shi. Sai Ina Umar ya ce ya Rasulullah, yanzu kam wallahi zan iya ba da raina gaba ɗaya saboda kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ina Ali ya ce zamanin annabi wallahi mun fi son annabi da komai da iyayenmu da rayuwarmu gaba ɗaya. Ita san annabi hatta kamar mutumin da yake jin ishin ruwa cikin zafin rana a kawo masa ruwan sanyi, to san annabi da muke ya fi wannan jin daɗin da zai yi. Malamai suka ce a cikin zuciyar mutum akwai wannan rami haka, ba abin da yake rufe wannan rami sai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ji rayuwarsa yana ji yana son wani abu fiye da manzon Allah, to hakika ya yi hasara ga rayuwar shi. Duk abin da Allah ya yi ya mana ne saboda manzon Allah. Ubangiji yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya Rasulullah. Saboda haka annabin nan shi kadai za mu kama, don shi ne ƙofar Allah, shi ne namu, shi ne Allah ya turo mana da shi ne zama rahama, ya zama rahama a gare mu sallallahu alaihi wasallam.
To hakika da irin wannan taro da ake yi, ake roƙon Allah. Haka da yanzu an fito ne filin idi inda ake godiya wa Allah. Saboda shi cikin musulunci akwai idoji guda biyu da muke da su, guda uku. Da farko muna da idin sallar juma'a. In mun yi sati muna sallah a angoyinmu, to sai aka to a haɗu a waje ɗaya kuma gode wa Allah na wannan sati, sai mu sallar juma'a. Sannan muna da idin ƙaramar sallah. Idin ƙaramar sallah, an yi azumi lafiya, to a gode wa Allah, Allah ya karɓa mana azumin mu. Sai idin babban sallah, muna gode wa Allah saboda alhazai sun hau haji lafiya, an yi Arfa lafiya, mu gode wa Allah shi ma. To sai babban idi shi kuma wannan, cewa za mu taru a cikin wannan wata mu gode wa Allah da kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don wani mai ce maka maulidi bidi'a ne, waye ta ina bidi'a ta ina? Wai annabi bai ba, to in annabi bai yi mu za mu yi ba? Da Allah da annabi jama'an nan da muka taru a nan yanzu gaba ɗaya mun nan yadda muka taru, don me muka taru? Don manzon Allah. Amma mutumin da yake ce maka bidi'a ne ba, yanzu mai girma gwamna zai birthday, zai je wajen ba. An kira shi birthday, zai je sha sha yayi abun nan, amma ya ce maka a bidi'a. A ka je bidi'a ne, ka je gidan gwamna ma ka masa birthday, bare birthday na annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi jama'a ku gane, san annabi ba kowa ba ne sai wanda Allah yake so. Don annabi ya ce la yu'minu, bai ce la yu'minu ba. Da ce ai ba wa ku zama musulmai ba sai kun so, a ba za ku zama masu imani ba sai kun ji yadda kuke so na fiye da rayuwarku. A duk abin da muka yi wa Allah don mun da annabi, wallahi ba mu yi ba. Ai abin jin daɗi ne. Yanzu mai ke mana wannan jin daɗi? Mala'iku, akwai wanda Allah ya ajiye mala'iku, su aikin su kawai su yawo suna kallon da ake zikirin Allah, ake gode wa Allah. To yau wannan taro mun yi shi ana zikirin Allah, babba babba ma shugabanmu wanda yanzu a amanar mu a hannunsa Allah ne ya saka mishi, wanda ya gwamna ɗin nan Allah ne, haka Allah ya so a wannan tayan shi ne gwamna, haka kuma Allah ya so. To yau ga shi da kansa yana zaune tare da mu ana tuna annabi. Mala'ikun nan suka zo wucewa, taron da suke yi suna taron son annabi. Jama'a, ba za mu ji daɗi ba? Amma ce marhaban marhaban da masu ya annabi sallallahu Allah ko ya ce man yadi rasul fa da Allah. Idan kuma tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To duk wanda ka daina maganar annabi bai da wannan rabon ne, amma ya za a yi? To me ma za a maka kai murna? Duk da abin da za a yi maka kai murna a daji, a ce ana murnar annabi, ka zo kana kawo maganar wani aka tura ta su ba. Saboda shi san annabi ne shi ne zai ƙwace mu. Sallanka da ibadanka da menenenka, in babu san annabi to wannan ma Allah ba zai don Allah ne ta ka riƙe kayanka tunda baka son wanda nake so. To Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya maimaita mana irin wannan zama. Hakika san annabi ba wasa ba ne, san annabi ba wasa ba ne. Duk wani wanda zai zo na ce wani abu ko kalmar haka Allah ya gargaɗe shi da wannan masifa ce. Muna roƙon Allah na yadda Maulan Sheikh ya turo mu, mu zo mu wakilce shi saboda wannan addu'a da muka yi jiya na addu'o'i da aka yi na sati da aka cika su jiya a zawiya, aka yi addu'a, kuma muka je zawiyar Sharif muka yi zikirin juma'a gaba ɗayan mu da halifofi, wanda an dare ba haɗa ba irin wannan taron ba, duk aka ba da goyon baya. To muna roƙon Allah ya duba wannan taro namu, albarkar wanda muka taru da shekara muna zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya ƙara kiyaye mana dukkan masifu. Mu koma ga Allah, komawa ga Allah shine zai taimake mu. Jama'a, wallahi ba mu da komai, ba mu da kowa sai Allah. Sannan kowanne a cikin mu ya yi imani cewa Allah ya fi Allah yadda yake son ka baka san kanka, da shi ya halicce ka. Ranar lahira annabawa za su je saboda tsayawa da aka yi a mashar, zafi ya yi yawa, an zo ba a yi hisabi ba, sai jama'a yanzu an mu tafi sai an roƙi Allah ba a yi hisabi nan kan mutane su tashi daga wajen. Za a bi kan annabawa, kowane annabi a ce da Allah ka gaya wa a je gaban Allah, a je gaban Allah. Annabi Musa fa in an zo kansa abin da ya zai cewa a zai ce ni ba zan je gaban Allah ba. A'a, shi Annabi Musa wai yana tsoron kar a je a tada maganar Ƙaruna a gaban Allah. Saboda haka kowane ɗan adam yana da daraja. Ka duba darajar da Allah ya yi maka, ka duba.
Don wa aka halicce ka? Dan Allah. Wannan bala'o'i da suke faruwa a cikin ƙasashe da masifu, hakika Ubangiji yana cewa mu muka jawo kanmu, ba don mana jin tausayin mu ba. To saboda haka mu koma ga Allah, mu tsaya da ibada gaban Allah, mu ta roƙon Allah, Allah ya mana dukkan bala'i. Dama Allah ya faɗa: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والجوع والأنفس والثمرات, amma ya ce ne wa bashir sabirin. Allah ta za mu jarrabe ku da yunwa da mutuwa da wahaloli da rashe-rashe, amma ya ce ka yi wa wanda suke haƙuri da wannan abu, Bashir sabirin, su yi haƙuri. Hakika mutanen Zamfara, mu ƙara gode wa Allah. Allah ya ga za ku iya ɗaukan wannan bala'in ne ya turo muku shi. To saboda haka a taru a koma ga Allah, a roƙi Allah, Allah shi zai yaye. Cikin bayanin da muke wani lokaci na cikin ma a gane da kuma mutane su yi ta maganganu da shugabanni, kamar yadda muka faɗa, shugabanni Allah ne yake kawo su. Wannan zamanin da ake cikin wahala ba daga gare su ba ne, gaba ɗaya da mu da su duka bayin Allah ne, daga Allah ne, amma Allah yana shi zai yaye mana. Daga su shugabanni Allah ya kawo su zamanin da ake wahala, mu kuma a talakawan su Allah ya kawo mu zamanin da muke wahala, da mu da su duka Allah ne namu. Mu koma gaban Allah mu roƙe shi, su da yake shugabanni sai ya sa zuciyarsu su yi sanyi, yi su sayin talakawa. To Allah ya taimake mu, mun tabbata barka manzon Allah, Allah zai yaye mana dukan wannan masifu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara taimakon mu. Muna gode mai girma gwamna yanda ya taso da tawagarsa ya zo ya girmama a wannan taro na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamna, muna maka bishara, ba kai ba ne, Allah ne. Wannan kuma nuna soyayya ga manzon Allah da nuna soyayya ga talakawanka shine Allah ya sa maka wannan abun ka zo. Wani ana iya jin nan da aka gaya mishi ya ce chief of staff ko ya ce sakataren gwamnati, kowa ya ce wakilce ni, amma shi da kansa yake ban jin daɗi, amma in Allah ya da zan zo a yanzu same ku. Abin da muke roƙon mutanen Zamfara, mu ƙara taya shi da addu'a, mu ƙara taya juna mu ga addu'a duka. Allah ya taimake mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتكون لنا بها أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا في المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.